Muna nawa ne? Watan musulunci yau nawa yake? Wa kuji ba ka da lissahi. Ina ganin muna 7 ko? Ga watan Safrun, jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da ina ganin 23 ga watan Julai, miladiya ta Annabi Isa ɗa ga Maryamu, kamar yadda suke cewa shekara 2026. Za mu tashi fasalin da malin ya ce faslun fi hukumi man lam yaqsid naqsan. Fasalin da zai muna bayani dangane da mutumin da ya ambaci sunan annabi ta hanyar gugar zana, amma bai yi nuhin tawiya ba, walam yadhkuru aiban, kun bai ambaci wani aibi ba, wala sabban, kun ba zagi yayi ba, bal qala qawlan, ya faɗi maganar ala maqsadi tarfi'i li nafsihi, da niyyar ɗaukaka darajar kansa, aw li ghairihi, ko kuma ya kawo sunan annabi domin ɗaga darajar waninsa, aw ala sabili tamthili, ko ya ambaci sunan annabi ne da niyyar buga misali, wa adami tawqiri li nabiyhi, sai zama cikin ambatan da yayi akwai rashin girmama annabinsa, aw ala qasdil hazli, ko kuma ya faɗa bisa manufa ta ba'a, wa tanziri, da kuma wato ainihin rage kima. Na nan za mu tashi ba? Eh?
وصف نفسه بصفات من صفات الأنبياء.
Ko? Subhanallah. Fasali na nawa kenan? Yace hukumu
من وصف نفسه بصفات من صفات الأنبياء.
Bi sifatin min sifatil anbiya'i. Fasali na nawa kenan? Eh, Rabi'u, ba nan ne kai ka kuma nan ne karanta ku. Bari in ga wurin.
Hukumu man wasafa nafsihi bi sifatin min sifatil anbiya.
To dan jama, ina ganin ai man duk guda ne fa. Illa bambanci.
Wajhul hamis. Allah ya kasida nafsa na ƙasa wala yazkuru aiban.
Shine kawai bambanci ne. Alwajhul khamis nan ne zan tashi. Fuska ta biyar, Allah ya da naqsan. Maganar da ya faɗa bai yi nuhin tauye, wato bai yi nuhin naqsu ba, wato rage kima. Wala yadhkuru aiban, kun bi ambaci wani aibi ba, wala sabban, kun ba zagi a ciki. Lakinnahu, sai dai shi mai maganar, yanzu bi dhikri ba'd awsafihi, yana karkata ko kuma yana wato wanka da kaman jirwai da ambaton sashen sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan yanayin a duniya, sai shi wannan bawan Allah ya samu kansa a irin wannan yanayi, sai aka yi mai magana, sai ce ai ko annabi yayi kaza. An gane ko? Ce ai ko annabi yayi kaza. To shine ala tariqi darbil mathli, ya baci wannan ne kansa hujja ko kuma waninsa, wato ai annabi ma kaza ne, in shi ma kaza ne, ai annabi ma kaza ne. An gane ku? Aw inda hadima, bisa kamanta kansa da annabi, aw inda hadimatin nalatu, ko ya faɗi wannan tarfi'i li nafsihi aw li ghairihi, ya faɗi wannan ne domin ya daga darajarsa ko kuma ya daga darajar wani, aw ala sabili tamthili, ko kuma ya faɗi wannan ne bisa wato kwatankwaci, wa adami tawqiri, sai zama akwai rashin girmamawa a ciki, li nabiyihi alaihi salam, ga annabinsa, aw ala qasdil hazli wat tanziri, ko kuma ya faɗi wannan Bisa fuskar wato alhazli, ba'a, wattanziri, da aibatawa. Abin nan, bisa fuskar ba'a wattanziri, kaman ka ce wato kamar yadda ya ce na attakallumu bima fihi ta'yibun wa tashhiri, wato mutum yayi magana da abin da in an tsaya aka fahimce shi akwai aibatawa a ciki. Sai ce bi qaulihi, da maganar da yayi, ka qaulil qa'il. To ga misalai yadda maganar shi za ta hito a hili. Yace kamar maganar mai magana, in qila fi sau, yan haɗa min mummunan magana, faqad qila fin nabi, ai an haɗa manzon Allah. Kun fahimci maganar? To yanzu wannan girmamawa ne ga annabi ko aibatawa? Mutum ne sai aka aibata shi, sai ce in an aibata ni, ba ni ne farkon wanda an ka aibata ba, annabi ma an aibata shi. To in ka tsaya sai ka ga kai tsaye wannan kalimar ba ta da matsala, amma kuma ambaton annabi a irin wannan wuri, kuma mutumin da ya ambace shi ya ambace shi domin daga darajar kansa da nuna cewa ai ba shi ne farkon aibatawa ba, to akwai abin cewa, in ji malamai. Sai ba da yake cewa wa in kuzzibtu, ko kuma mutum ya ce har in an ƙaryata ni, faqad kuzzibal anbiya'u, ba ni ne na farko ba, an ƙaryata annabawa. Aw in aznabtu, ko kuma mutum ya ce in ma na yi zunubi, faqad aznabu, annabawa ma sun yi zunubi, ba ni ne na farko ba. Aw ana aslamu min alsinatin nasi wa lam yaslam minhum anbiya'ullahi wa rusulihi. Aw ana aslamu, ko kuma ya ce ni na isa in kuɓuta, min alsinatin nasi, daga bakunan mutane, wa lam yaslam minhum anbiya'ullahi wa rusulihi, alhali annabawan Allah ma da manzannin Allah ba su kuɓuta ba. Aw qad sabartu kama sabara ulul azmi, ko kuma ana bashi haƙuri kan wani abu, sai ce na yi haƙuri kamar yadda annabawan nan da ake kira ulul azmi suka yi haƙuri. Aw sabari aw ka sabri Ayyuba, ko kuma ya ce na yi haƙuri kamar yadda annabi Ayyuba yayi haƙuri a lokacin da Allah ya jarabe shi. Aw qad sabara nabiyullahi an idahu, ko kuma in an cutar da ni ya kamata in yi haƙuri domin annabin Allah yayi haƙuri an idahu, daga cutar wadda maƙiyansa suka yi masa. Wa haluma ala akthar mimma sabartu, ko kuma ya ce ai na yi, annabin ma yayi haƙuri sama da irin hankurin da ni. Wa ka qaulil Mutanabbi, kaman fadar wani mawaki dan duniya ana kiran shi Mutanabbi, yake cewa ana fi ummatin tadaraka Allahu garibun ka salihin fi samudi. Yace ana fi ummatin, ni ina rayuwa cikin wata al'umma, tadaraka Allahu, Allah ne ya agaji wannan al'umma. Yace garibun, wato bako cikin wannan al'umma, ka salihin, ko kuma garibun, ina bako cikin wannan al'umma, ka salihin, kamar irin zaman da Annabi Salihu yayi, fi samudin, cikin samudawa. Kaga Mutanabbi ya kwatanta kansa da Annabi Salihu alaihi salam, kamar yadda ya kwatanta mutanen zamanin shi da mutanen zamanin Annabi Salihu. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ai na ganin an taba samun wani ɗan siyasa da ya faɗi irin wannan. Wai ina ne wannan waƙa take tasowa? Allah ya mai magana da Allah ya. Wani ɗan siyasa, ina ganin Adamu Ciroma ne, lokacin da aka jefi Atiku ne, sai ke cewa ai irin jifar da aka yi wa Atiku a Kano ta yi kama da jifar da aka yi wa manzon Allah a Ta'if. Kaga wannan su adabi ne wanda Malam Jafar ya yi zahi a cikin wata huɗuba da ya yi a wancan lokaci. Sai ce wa nahwu min ash'aril muta'ajjarifin, haka ne ko muta'ajjarifin fil qawl, da irin wannan magana dai daga cikin waƙoƙin masu girman kai lokacin da suke waƙa, almutasahilina fil kalam, waɗanda ba su lura da magana, suna sakaci, ka qaulil Mu'arri, kamar waƙan wato faɗar mawaƙin nan Mu'arri, Yace kunta Musa wa fathu bintu Shu'aib ghaira an laysa fikuma min faqirin. Yana ma mawaki, yana ma wanda yake yabo waƙa, yake cewa kunta Musa, kai Musa ne, wa fathu bintu Shu'aib, a lokacin da diya Annabi Shu'aibu ta same shi, ghaira an laysa fikuma min faqirin, sai dai ku cikin ku ba talaka. Shi ko Annabi Musa a wannan lokaci shi da kansa ya kira kansa talaka. To amma wanda yake ma waƙa, wato ya tara siffar da Annabi Musa yake da ita ta kamun kai. To a lokacin Annabi Musa bai da komi, talaka ne. Sai yake ce ma wanda yake yabo, kayi kama da Musa lokacin da diyar Annabi Shu'aibu ta same shi. Muna tuna kissa ko? To amma shi kai din babu talaka a cikin kenan, Annabi Musa talaka ne. To a nan akwai suka ga Annabi Musa ko babu? Akwai. Shine malam ya ce ala anna akhiral baiti, ƙarshen wannan baiti, shadidun, yana da tsanani, ba ladabi a ciki. Inda tadabburihi, in mutum ya tsaya ya lura da shi, ya ce ghaira an laysa fikuma min faqir, sai dai cikin ku babu talaka. Wa dakhilun fi babil izra'i, kuma ya shiga a babin wulakantawa wata haƙiri da reni bin nabi alaihi salam, da Annabi Musa, wa tafdili halihi wa tafdili hali ghairihi alaihi, da fifita yanayin wani Annabi Musa akan Annabi Musa. Kaga wannan akwai rashin ladabi a ciki. Wa kadhalika, haka kuma qauluhu aidan, faɗan shi har yanzu al-Ma'arri da yake cewa laulan qita'ul wahyi ba'da Muhammadin qulna Muhammadun min abihi badilu wa mithluhu fil fadli illa annahu lam ya'tihi bi risalatin Jibrilu. Yace laulan qita'ul wahyi, ba dan da wahayi ya yanke ba, ba'da Muhammadin, bayan zuwan Annabi Muhammadu, qulna, da mun ce Muhammadu min abihi badilu, wannan Muhammadu da nake ma waƙa, min abihi, wanda ya samo asali daga babansa, badilu, canji ne daga wancan Annabi Muhammadu wai namu. Akwai ladabi? Babu ladabi. Yace huwa mithluhu, shi irin annabi ne, fil fadli, ga falala, illa annahu, sai dai cewa shi wannan Muhammadun da nake ma waƙa, lam yatihi bi risalati Jibrilu, lam yatihi Jibrilu, Jibrilu bai zo masa ba, bi risalatin, da saƙon manzantaka. Da Allah babu rashin ladabi? Akwai. Fa sadarul baiti, farkon wannan baiti, sadarul baiti, wato farkon baiti shine sadar. Athani, na biyu, ma'ana huwa mithluhu fil fadli illa annahu, sai yake cewa min hadha al fasli shadidun, yana da tsanani. Wane ne sadarul baiti cikin baiti na cikin wato abin nan na biyu? Huwa mithluhu fil fadli, shi irin annabi ne ga falala. To sai mali ya ce wannan min hadha al fasl shadidun, yana da tsanani, litashbihihi ghayra nabi alaihi salam fi fadlihi bin nabi, saboda shi mawaƙin ya kwatanta wani annabi ga daraja da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal ajazu, shi ko wato ajajinsa, yan ce ajazul baiti, wato na biyu kenan, dango na biyu. Bayan ka karanta na farko, shi ake kira sadaru. Na biyu za ka karanta, ana ce mai ajazu. To shi ajazul baiti muhtamilun li wajhaini, yana ɗaukan fuska biyu. Yace lam ya'tihi bi risalatin Jibrilu. Me ya fuska biyu? Ahadu ma, fuska ta farko, anna hadhihi al-fadila, wannan daraja ta zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, ta zuwan Jibrilu da Annabi Muhammadu domin kawo masa wahayi, na ƙasar ta samu tawiya, na qasatil mamduha, ita tawaye wanda ake yabo, wanda ake yabo, ta tawaye wanda ake yabo. Wal akhar istighna'uhu anha, a fuska ta biyu wadda ita tana nuna cin mutunci, wadatuwar shi wanda ake yabo Daga wannan falala, ma'ana ba sai ya same ta ba. Wa hadha ashaddu, to wannan yafi tsanani. A takaici dai baitutukan biyu gaba ɗaya babu ladabi a cikin su, babu tarbiyya. Wa nahawu minhu qawlul akhar, kwatankwacin sa maganar wani da yake cewa idza ma rufi'at rayatuhu saffaqat baina janahi Jibril. Idza ma rufi'at rayatuhu, in an ka daga tutocinsa, saffaqat, wannan tutocin za ta filfila, baina janahai, tsakanin fikafikai biyu, Jibril, na Jibrilu. Babu cin zarafi ga mala'iku, musamman mala'ika Jibril, akwai ko babu? Akwai. Wa qawlul akhar min ahli al-asr, haka wani daga cikin 'yan zamanin da malam yake wato rubutu kenan, yake cewa farra min al-khuldi wastajara bina fasabbara Allahu qalba ridwani. Farra min al-khuldi, ya gudu daga gidan dawwama, wastajara bina, sai nemi kariya da mu, fasabbara Allahu qalba ridwani, Allah ya hankurtar da zuciyar mala'ika Ridwani mai tsaron aljanna. Shi ma wannan akwai cin mutunci a ciki. Waƙa kauli Hassanil Masisi, haka kamar faɗar wani mawaƙi da ake kira Hassanul Masisi min shu'ara'il Andalus, daga cikin mawaƙan garin Andalus a wancan lokaci. Fi Muhammad ibn Ubada, ya huɗu wannan magana dangane da Muhammadu ibn Abbad kai, al-ma'ruf bil Mu'tamidi, wanda ake kira Mu'tamidi, wa wazirihi, yayi wannan baitin ga shi Muhammadu ibn Abbad da kuma wazirinsa Abubakar ibn Zaidun, sunan shi Abubakar dan Zaidun. Sai ke cewa ka anna Ababakarin Abubakar Rida wa Hassana Hassanun wa anta Muhammadu. Subhanallah. Yace ka anna Ababakarin, kaman dai wazirin ka da ake kira Ababakar, Abubakar Rida, shine wancan Abubakar wanda ake kiran, wato an kira sunansa sai a ce radiyallahu anhu. Kaga wazirin sa yake yabo. Yace wa Hassana, ni ko Hassanu mai waƙa, Hassanu ni ma na yi kama da Hassanu mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hassanu ibn Thabit. Yace wa anta Muhammadu, kai ko mai gidan namu Muhammadu ibn Abbad, kai kama da Annabi Muhammadu. Subhanallah. Ila amsali hadha, zuwa dai misallai a ire-iren waɗannan. Wa inna ma katharna bi shahidiha, mun yawaita ambaton masu tabbatar da wannan, ma istiqalina ta hikayataha, tare da cewa lokacin da muke wannan rubutu muna kawo su, muna jin nauyin kawo su. Mun yi wannan litarifi amthilatiha, domin mu sanar da ire-irensu, wali tasahuli kathirin minan nasi, kuma domin mu nuna sakacin da yawa daga cikin mutane, musamman mawaka, fi wuluji hadal bab, wajen shiga irin wannan babi abbank mai kunci, wastighfafihim, da kuma wato renin su, qadih, wanda ya munana, ko faɗi, wanda aka hili, wato ko mai nauyi, mai wahala, hadal ib'i, faɗi hadal ib'i, mai nauyi sosai, mai wahala, wato kama da irin wannan. Wa qillati ilmihim, da kuma karamcin ilimin su, bi azimi ma fihi min alwuzri, da girman abin da a ciki na laihi, wa kalamuhum minhu bima laysa lahum bihi ilmun, da kuma magana da suka yi a irin wannan babi da abin da ba su da ilimi a kai. Wa tasabunahu hayyinan, malaika wa aya ya ce Allah yana cewa kuna tsammanin yana da sauƙi, wa huwa inda Allah azim, alhali a wurin Allah babba ne. La siyama shu'ara, musamman mawaka, wa ashudduhum, wanda ya fi su tsanani, fihi, ciki, tasrihan, ga bayyana abin a wani ko sai ce me walisanihi tasrihan, kuma yayi ƙarara da halshen sa, Ibn Hani al-Andalusi, Wani mawaƙi da ake kira Ibn Hani mutanen Andalus, wa Ibn Sulaiman al-Ma'arri, da kuma Ibn Sulaiman al-Ma'arri wanda mun kawo baitutukansa. Bal qad kharaja kathirun min kalamihima, da yawa daga cikin su, da yawa daga cikin maganganun waɗannan mawaƙa guda biyu, Ibn Hani da kuma shi al-Ma'arri, maganar su ta hita ila hadd istikhfaf, ta kai iyaka ko haddi na reni, wan naqsi, da nuna tawiya, wa sarihil kufri, da kuma kahirci a bayyane. Wa qad ajabna anhu awwalan, tashin farko mun karɓa ansa, mun ba da amsa dangane da shi. Wa gharaduna al'ana, yanzu babban manufanmu, al-kalamu fi hadha al-fasli alladhi suqna amthilatihi, mun yi magana a cikin wannan fasali wanda mun kawo misallansa. Fa inna hadhihi, lalle waɗannan misallai, kullaha, dukkanta, wa in lam tatadamman sabban, ko da bata ƙunshi zagi ba, wala adafat ila al mala'ikati wal anbiya'i naqsan wala aiban, kuma ba jingina ma mala'iku da annabawa wata tawiya ko aibi ba. Walastu a'ani ajuzai baitay al mu'arri, wato ba wai ina nuhin ajaz ajaz dango na biyu na baituttuka biyu na al-Ma'arri, wala qasdu qailuha izra'an wa ghaba, kun ba nuhin mi wannan baitocin ba ya faɗi izra'an, wulaƙantarwa, wa ghaba, da mu'aibi. Wa ma waqqara nubuwa, duk da haka dai bai darajantar da annabtaka ba, wala azzama risala, bai girmama manzantaka ba, wala azzara hurmatal istifa, bai girmama darajar zaɓin da Allah ya yi wa annabawa ba, wala azzaza huzwatal karama, bai kuma ba da matsayi ba ga babban rabo na daraja na da Allah yi wa annabawa. Hatta shabbaha, har ya kai ya iya kwatanta, man shabbaha, wanda ya kwatanta, fi karamatin nalaha, saboda wata daraja da ya samu, aw ma'arratin, ko aw ma'arratin, ko kuma wani aibi, qasada, da ya nuhi, alintifa'a, korewa, minha, da gare ta, aw darbi mathlin, ko kuma buga misali, li tatayyibi majlisihi, don ya daɗaɗa majalisinsa, aw ila'in fi wasfin, ko kuma igla'in ko fi wasfin, wajen tsadantarwa ko daga matsayi a wajen siffantawa, li tahsini kalamihi, don ya wato kyautata maganarsa, mimman azzama Allahu khatarahu, da abin da Allah ya girmama haɗarinsa, wa sharrafa qadarahu, ya daga darajarsa, wa alzama tawqirahu wa birrahu, yasa dole a girmama shi, a yi masa biyayya, wa naha anil jahril qawli lahu, ya bayyana ko yayi hani dangane da yi masa magana tare da ɗaukaka murya, wa fito tare da bayyanawa, wa raf'is sauti indahu, da ɗaga murya a tare da shi. Wa haqqu hadha in duriya anhu al-qatl, haƙƙin mai irin wannan magana, ko da an tunkuɗe masa kisa, an ce kada a kashe shi, to al'adabu, a ladabtar da shi, wasijinu, ya kawo muku kalma asijinu ko a kai shi kurkuku. Wa quwwatu ta'zirihi, kuma lalle a ƙarfafa wajen ladabtar da shi, bi hasbi shun'ati maqalihi, saboda wato munin abin da ya faɗa, wa muqtada qubhi ma nataqa bihi, da kuma munin abin da ya faɗa yake nunawa, wa malufu adatihi limithlihi, da kuma sabon al'adarsa da irin wannan. Dama ya riga ya saba, haka bai ko jin nauyin faɗa ma manzon Allah irin waɗannan. Au nudurihi wa qarinati kalamihi, wato ko kuma rasa irin waɗannan sai ga irin su, da kuma alama ta maganarsa. Au nadamihi ala ma sabaqa minhu, ko kuma yin dana sanin sa bisa ga abin da ya gabata daga gare shi. Walam yazal al mutaqaddimuna, magabata ba su gushe ba, yunkiruna mithla hadha, suna musun irin wannan, mimman ja'a bihi, daga duk wanda ya faɗe shi. Wa qad ankara Rashidu ala Abi Nuwas. Ar-Rashidu, Harun Rashid kenan, yayi musu ga Abi Nuwas, shi ma mawaki ne. Qauluhu, faɗarsa da ya ce: fa in yaku baqi sihri fir'auna fikum Fa inna asa Musa bi kaffi khasibi. Yace fa in yaku baqi sihiri fir'auna fikum, to in ma an samu kingin yan sihirin fir'auna a cikin ku, fa inna asa Musa, to sandan nan ne mai daraja ta Annabi Musa, bi kaffi khasibi, tana hannun mutumin nan da ake kira Khasib, wanda shi Khasib bawa ne na Harun Rashid, ya yanta shi, ya ba shi jagorancin Misra. To wai wurin yabo ne sai yake cewa in ma dai cikin ku akwai kingin masu sihirin Fir'aun, suna ganin suna iya kai ga mulkin shi wannan Khasib, to fa sanda Annabi Musa tana na hannu ne, ma'ana sai sun gama buga duk sihirin su ta zo ta laƙume su. Kun fahimci magana? Wa qala lahu yabna al-lakhna, sai shi Harun Rashid yake cewa yabna al-lakhna, ya kai dan mai wari, ya zage shi kenan. Antal mustahzi'u bi asa Musa alaihi salam, ka kai matsayin kai izgili da sandar Annabi Musa. Wa amara bi ikhrajihi an askarihi min lailati, a daren ya ce lalle a fitar da shi daga sansanin shi, daga fada. Wa zakara al-Futabiyu anna mimma ukhidha alaihi aidan, yana daga cikin abin da anka kama shi da laihi, wa kuffira fihi, anka kahirta shi saboda shi, aw qaraba, ko kuma yayi kusan kahirci, a qauluhu fi Muhammadil Amin, fadarsa da yayi dangane da Muhammadul Amin, wa tashbihuhu, da kamanta Muhammadul Amin shine iyahu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da annabin mu, haythu qala, ta inda yake cewa tanaza al ahmadani shabha fashtabaha khalqan wa khuluqan kama qudda ash-sharikan, ko kama qudda ash-sharikan. Yace tanaza al ahmadani, Ahmad da Ahmad sun yi jayayya, ashaba sun yi jayayya kama fashtaba, sai suka yi kama da juna. Wani Ahmad da wani Ahmad, wannan wai Muhammadul Amin da yake yabo da kuma Muhammadu namu sallallahu alaihi wasallam, wai sun yi kama. Fashtabaha, sun yi jayayyar kamantacceniya, fashtabaha, sai suka rikita suka zamo kama guda. Har in ka zo wajen wannan Muhammadul Amini sai ka ce Annabi Muhammadu ne, astaghfirullah. In ka zo wajen Annabi Muhammadu sai ka ce Muhammadul Amini ne. Don haka sai ce fashtabaha, sun yi kama da juna, khalqan, ta fuskar halitta, wa khuluqa, da kuma ta hanyar ɗabi'a, ta fuskar bin nan ɗabi'ar su guda, halittar su guda. Kama qudda sharikani, kamar yanda ake kacewa a daidaita madaukin takalmi guda biyu. Na'am, kama qudda shirakani, haka ne ko? Aljayyid, jazakum Allahu khairan. Kama qudda shirakani, yawan shine ashiraku. Annabi ya ce bin shiraki na alihi ba, shine ashiraku guda biyu, sai ya ce ashirakani, musanna kenan. To kama qudda, kamar yadda ake kacewa a daidaita ashirakani, madaukin takalmi guda biyu, wani bai yi wani ba. To wai haka annabin mu sallallahu alaihi wasallam yayi kama da wanda yake yabo. Wa qad ankaru alaihi aidan, kuma sun yi masa musun qauluhu, fadarsa da ya ce kaifa la yudnika, haka na su ce ko haka ne ko? Kaifa la yudnika min amalin man rasulullahi min nafarihi. Kaifa, ta yaya, la yudnika, bai zama kusa da kai, bai kusanto ka, min amalin, saboda guri da sa rai. Wane ne zai kusanto shi? Man rasul, ko wane ne za a kusanto? Man rasulillahi fi nafarihi, wanda manzo Allah ma yana cikin rundunarsa. Subhanallah. Wala anna haqqar rasul alaihi salam, domin haƙƙin manzon Allah, wa mujiba ta'zimihi, da wajabtar da girmama shi, wa inafati manzilatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma ɗaga martabarsa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an yudafa ilaihi, sai dai a jingina gare, wala yudafa, shi bai jingina. Wal hukum fi amsali hadha, hukunci a irin waɗannan misalai, ma basatnahu, abin da mun kali shimfiɗa, fi tariqil futiya, ta fuskar ko ta babin ba da fatawa, ala hadal manhaji, akan wannan tsari, ja'at futiya Imamu mazhabina, wato ja'at futiya imami mazhabina, fatawar shugaban mazhabin mu Malik ibn Anas tazzo rahimahullah, wa ashabihi, da kuma almajiransa.
Abin Nawadir, ya zo cikin Nawadir, a littafi ne na fiqh Malikiyya, bi riwayat Ibn Abi Maryam anhu fi rajulin, dangane da wani mutum, ayyara rajulan bil faqri, ayyara rajulan bil faqri, da ya aibata wani mutum da talauci. Na'am, ayyara ne, ayyara rajulan, ya aibata wani mutum bil faqri, da talauci. Faqala, sai wanda an ka aibata ya ce, tu'ayyiruni bil faqri, kana aibata ni da talauci? In talauci aibi ne, wa qad ra'an nabi sallallahu alaihi wasallam alganama, zan Allah ma yayi talauci da sai da ya kiyon ƙananan tumakai domin a bashi da nanir. Subhanallah. Faqala Malik, sai ma Malik ce, qad arraba bi dhikri nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi gugar zana da ambaton sunan annabi fi ghairi mawdi'ihi, ba wurin da a wurin shi ba, bai dace ba. Jama'a, ko ya dace? Bai dace ko ba haka ba? An gane ai. A to yanzu dan Allah, ko da sunan Tinubu ya kawo a nan, ya ce in ka jehe ni da talauci, ai Tinubu ma misali ya taba misali wata sana'a wadda ta kaskanci kafin ya zo nan. Da Allah waɗanda masoyan Tinubu za su ƙyale shi? To balantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ara an yu'addab, sai Imam Malik ya ce wannan ai masa tarbiya, ai mai ladabi, bai da ladabi ɓangaren annabi. Qala ce wala yanbaghi li ahli dhunubi, bai kamata ga waɗanda ma an masu laihi ba, idza utibu, in suka yi laihi aka zarge su, an yaqulu, su ce, qad akhtatil anbiya'u qablana, ai ba mu ne farau ba, in dai laihi ne annabawa ma kahin mu zo sun yi laihi. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz li rajulin, Umar dan Abdul Aziz ya faɗa ma wani mutum, unzurna katiban, yake ce mai da Allah je ka dibo muna wanda ya iya rubutu, yakunu abuhu arabiyyan, haka ne ko? Haka ne? Yakunu abuhu, eh? Yace unzur lana katiban yakunu abuhu arabiyyan, arabiyyan nake tambaya, haka ne? Yawwa. Yace je ka nemo muna marubuci, sakatare wanda zai ci gaba da yi mana rubutu, amma yakunu abuhu arabiyyan, babansa ya zama balarabe, kar ka ɗauko muna ba ajami. Faqala katibun lahu, sai wani sakatare ne, wani mai rubutu ne, tunda karuwa ne za a yi already, shi wannan yana nan, sai ce kad kana abun nabi kafiran, ai baban annabi ma kahiri. Faqala, sai Umar ibn Abdul Aziz ya ce ja'alta hadha masalan, yanzu wannan haka ɗauke shi abin buga misali. Haka fa azalahu, sai sauke shi daga muqami ne. Wa qala, ya ce la yaktubu li abadan, har abada ba zai koma rubuta min komai ba. Wa qad kariha Sahanun ko Suhunun, malam Suhunun ya kyamaci an yusalla ala nabi, ayi ambaci sunan annabi da sunan da yi mai salati, inda ta'ajjub, yayin mamaki. Mamaki ne zai sa ka yi wa annabi salati daga annabi ya hinan, illa ala tariqi thawabi, sai dai in zai yi ne bisa fuskan neman lada, wal ihtisabi, da samun lada, tawkiran lahu, yana mai bawa ga annabi, wa ta'ziman, yana mai girmama annabi, kama amarana Allah kin sarki. Wajhu Malik, kaman dai fuskar Maliku mai tsaron wuta, al-ghadban, mai hushi. Fa qala, sai ya ce ayyu shay'in arada bi hada, shi wannan mutum me yake nufi? Wa Nakirun, shi ba mala'ikan nan Nakiru, ahadu fattanayil qabr, ɗaya ne daga cikin mala'iku biyu masu tambayoyi a cikin kabari. Wa ma malakani, mala'iku ne guda biyu. Faman ladhi arada, me yake nuhi? Arau'un dakhala alaihi, tsoro ya kama shi lokacin da hina ra'ahu, lokacin da ya gan shi, min wajhihi, saboda fuskarsa, am afan nazar ilayhi, tsanani ga uquba. Walaysa fihi tasrihun bisabbi, duk da cikin shi babu yin karara da yin zagi, lil malaki, ga mala'iki. Wa inna masabbu waqi'un alal mukhatabi, zagin ma in akwai shi ya auku ne ga wanda ake magana da shi, wanda aka ce ma fuskarsa ta ba ta da kyau kamar wannan, kamar mala'iki kaza. Wa fil adabi bis sauti, A wajen ladabtarwa da bulala, wasijini, da kai kotu da kai kurkuku ga masu irin wannan, nakalun, akwai izina, lissufaye, ga wawaye masu sakin bakinsu. Wani yayi an kai shi kotu, to kaga dole ka kan kanka. Ana kai kotu don wannan, don izina, ko ba haka ba? Da zuwa ina ganin adadin su zai kai su 10 sha wani abu. Gaba ɗaya aka je aka ruhe su, hatta da uwar amaryar da amaryar sai da suka kwana a ruhe. Ba daidai ba ne, akwai ɓata tarbiyya a ciki. Ya saba makarantarwa addinin mu na musulunci, yara su fito kamar tsirara, ba tufafi a jikinsu sai yan rigar da suke tare da ita, kuma suna rawar da bata dace ba, kuma a ɗauka a yaɗa a duniya. Wannan ba daidai ba ne. An tsawata, an ce a bari, sun ki bari, to shi yasa ake musu wannan hukunci. Da haka suna nan yanzu, duk wanda ya taka wallahi za a taka shi. Waɗanda ake jin tsoro 'yan siyasa, kuma sun ba da goyon baya. Wasu ma daga cikinsu manya a gidansu suka ce wallahi ko nan aka taka waɗannan dokoki abin da bai dace, kuma suna nan tare da su. Lalacewar tarbiyyar ya mace lalacewar jama'a, ba kamar ɗa namiji ba ne. Daga kowane magidanci ya kamata ya kama kai ne ya kula da gidan shi. Akwai mazan da za su faɗi cewa matansu sun yi ƙarfinsu. Kaga wannan aibi ne, kana tare da mace kana ciyar da ita kuma ka ce ta yi ƙarfin, ba daidai ba ne. Za ka maimaita wannan maganar gaban Allah. Shi dai abin da Allah ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza sun yi ƙarfin mata. Kai sai ka zo ka ce a matarka ta yi ƙarfin ka. Fifiko na hankali tsakaninka da ita, fifiko na tunani tsakaninka da ita. Sannan wa bima anfaqu min amwalihim, kullum kai kake ce wani, kuma hakan ka ce ta yi ƙarfin ka. Yaggwanta gaba ɗaya guda uku suna hannunta. To in ta yi ƙarfin ka, ka gwada guda ka rage su, saboda Allah an ka taɓa, ko ba haka? Allah ya sauke. Ba wai na ce ka saki matarka ba saboda ƴaƴanta sun yi kauyawa ne ko wani ba, shi nake nufi. Na in dai matar za ta saba ma Allah, ka ce ta bari ta ƙi, to ya kamata ka ɗauka mata mataki ko da na saki. Allah ya shiryar da mu. Haka sai malam yake cewa a ina ne?
قال وأما الذاكر وأما الذاكر
Na'am? Bace mala'ika Maliku, khazinin nari, mai gadin wuta, mai tsaron wuta, faqad jafa, yayi rashin kumya, alladhi zakarahu inda ma ankara halahu. Wato shi wanda ya ambace shi, ai ya ambace shi ne saboda kyamar yanayinsa, min abusil akhar, dan ya ga wani ya daure huska. Illa an yakuna al mu'abbisu lahu yadun fayurhibu bi absatihi, sai fa in shi wanda ya kange fuskan nan bil hadha fi fi'lihi, yayi ne bisa hanyar zargin wannan a aikin da yayi, wa luzumihi fi zulmihi, kuma gashi ya lizimci zalunci, shi wanda an ce yayi kama da Malik wajen daure fuska, sifata Malikin, wa luzumihi fi zulmihi, kuma a zaluncin da yake ya lizimci sifata Malikin, siffan mala'ika Maliku. Shi Maliku lokacin da yake daure fuska ba zalunci ba, shi ko wannan mutum zalunci sai ya daure fuska. Al-Malik, shi Maliku mala'iki ne, al-malaki mala'iki ne, al-muti li rabbih, mai biyayya ga ubangijinsa. Ana da irin wannan ba. Walau kana athna ala al-abusi bi abasatihi, ko da ko yabo ne ga wanda ya sha tuka, saboda ya sha tuka ya daure fuska. Wa ihtajja bi sifati Malikin, domin ya fito da shan tokansa a hili, domin ya fito da riƙe fuskarsa a hili, sai ya kafa hujja da siffar Maliku, kana ashaddu, wanda ya fi tsanani. Fa yu'aqabul mu'aqabata shadida, a daidai wannan lokaci sai a yi masa azaba ta ramuwa mai tsanani. Walaysa fiha dhammun lil malaki, duk da yake babu zargi da mala'iki a nan. Walau qasada dhammahu la qutila. Ma'rufin bil khairi, shi wannan saurayi mutumin kirki ne, an san shi da alkhairi. Qala li rajulin shay'an, sai wannan matashi ya ce ma wani mutum wani abu. Fa qala lahu ar-rajulu, sai wannan mutumin yamma yamma saurayin da magana ya ce, "Oscot yishu fa innaka ummiyun, kai saurayi ne amma dai man wani jahili, ummi ne." Fa qala shabu, sai wannan matashi ya ce, "Alaysa qad kana nabi sallallahu alaihi wasallam ummiyan? Ai ma annabi shi ma ummi ne." Fashadna alaihi maqalahu, sai ya munana masa maganar da ya faɗi.
Wa kaffarahu nasu, nan take mutane sun kace mai kaka hirta. Wa ashfaqa shabu, sai saurayin ya tsorata, mimma qala, saboda kalmar da ya faɗa. Wa azhara nadama alaihi, nan tare wa azhara nadamu alaihi, kuskure ne, lakinnahu mukhti'un, sai dai yayi mistake, istishhadihi bi sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin kafa shaidarsa da sifar annabi. An ce mai ummi, sai ce annabi ummi ne. Wa kaunin nabi ummiyan, kasantuwar annabi ummi, ayatul lahu, aya ce gare. Ma'ana ummi wanda tunda mahaifiyarsa ta haife shi yana, kaga wannan mu'jiza ce ga annabi, shine wa kaunun nabi ummiyan ayatul lahu. Wa kaunu hadha ummiyan, amma shi wannan matashi da waninsa a kira shi ummi, naqisatun fihi, wato tawai daraja ne cikin shi, wajahala kuma jahilci ne. Bin nadmi alaihi yujibul kaffa anhu, idan wanda ya laihin sai ta ɗauke na yin dana sani, to wannan dana sani yana sa a ƙyale shi. Wa nazalat aidan mas'alatu istafta fiha, haka mas'alar da ba ci bi qaulika, ka ci zarahina da magana da ka faɗa. Wa ana basharun, ni mutum ne. Wa jami'ul bashar yalhaquhum an-naqsu, kuma duk ɗan adam akwai tawaya tare da shi, hatta annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta da annabi. Fa abtahu bi talita sijnihi, sadabi mai shiga jiki, idza lam yaqsid sabba, in bai nuhin zagi ba. Wa kana fuqaha bi Andalus afta bi qatlihi, amma sashen babu fuqaha il Andalus, sashen malaman fiqh na Andalus, afta bi qatlihi, sun ba da fatawa a kashe shi. Ƙarshen babin kenan ko? To mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Ya Allah, muna roƙonka. Na'am. To masu magana suke faɗa lokacin da suke zance wa junansu, wani abu zai faru, sai wani ya ce yadda ni ga wannan abu, Allah ya gwada mini annabi haka nan. To kaga nan wato kamantacceniya ne ta abin gani da gani, ma'ana yadda ya gan shi tare da yaƙini da tabbaci, tabbatar da manzantaka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da dukkan manzanni. Allah ka yaye mana dukkan damuwar da muke ciki. Wannan gari namu na Illela, karamar hukumar mulkin mu ta Illela, Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana dukkan abin da yake tsanani ne. Ya Allah, ka ƙara ba mu tsaro, babu ƙarfi babu dubara masu aiki sai naka. Ya Allah, muna roƙonka wannan iskan dimokuraɗiyya da ya fara bugawa, Allah muna roƙonka ka zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda muke da su suna son su koma. Allah, in mutanen kirki ne, akwai alkhairi tare da koma.